Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikhul Islam Ibn Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Bahr Dumu, fasali na 28, shafi na 124, yake cewa dukkan mutumin da ya saki harshensa a cikin mutuncin musulmai, sannan ya rinka bin al'auran 'yan uwanshi musulmi, yana neman aibinsu don ya gane gajiyawarsu ya fallasa su, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kama harshensa daga furta kalmar shahada a lokacin mutuwarsa. Ma'ana, duk wanda yake da ɗabi'an asalin cin mutuncin musulmi da neman kwakwaf akan sai ya gano kuskuren wani musulmi don ya fallasa shi, to wannan mutumi ba shi ba cikawa da kalmar shahada. Dan uwa musulmi, mafi abin da ya fi janyo a kifa mutane akan fuskansu a cikin wuta a ranar alkiyama, kamar yadda hadisi ya tabbatar, shine abin da harshen su ya girba. Don haka ka kiyaye harshen ka domin samun tsira a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.